Ko so ɗaya a sati. Wannan da yake yawon an koro 'ya'yan shi a makaranta, bai da lokacin da zai iya tattaro su awa ɗaya kullum su je su zauna a gaban malami su saurari karatu na kullum. Ko dai barace ta zaman mai jiki zai je ya nemi kuɗi da su. An koro 'ya'yan shi a makaranta, an koro 'ya'yan shi a makaranta, a taimaka mishi. Kuma inda a kyautan ake yi, ba zai iya zama ya yi ba, ba kuma zai iya tattaro 'ya'yan ya kai su ya zaunar da su a yi da su ba. Sai dai ya rinƙa kukan bai da kuɗin da zai sa 'ya'yan shi a makaranta. Haka duka irin wannan surutai ne kawai na banza marasa amfani. Masu yin su ba su san ma ciwon kansu ba su karan kansu. Haka ba inda ba a karatu a kyauta. Ba inda za ka je ba za ka samu masallacin da za ka tattaro ‘ya'yanka ku rinƙa zama kuna jin karatu ba. Ba me yasa sai wancan in an koro su shine za ka zauna kai ta raki, bayan ga na kyautan ba za ka iya tsayawa ka yi ba? Haka wannan duka yana nuna rashin sanin ƙimar abin da kuma rashin ɗaukan karatun da ilimin da daraja a rayuwa. Sai na biyu yana cewa kuma an yi magana akan cewa da koyarwa da limanci da ladanci shi ma a ciki. Shin su ma ya halatta a biya su? A tambayi ladan ke. Duka wannan ibada ce, ta'abbud ne, taqarrub ake yi da shi zuwa ga Allah. Ayyukan ibada ne. Idan an ɗora ma mutum yayi, to wannan nauyi ne na baitul mali na musulunci ya ɗauke mai abin da yake kan shi. Aka ɗora maka wani aiki wanda yake na al'umma, to dole ne hukuma baitul mali ta ɗauke maka kai kuma mas'uliyarka. Shine ƙa'ida a shari'a. Lokacin da aka ba Abubakar radiyallahu anhu khalifanci, bayan an yi kwana ɗaya kwana biyu, sai aka ga ya ɗauko kayan shi na sana'a, ya kwaso ya duka ya tattaro kaya. A ina zuwa khalifa? Ya ce kasuwa zani. A kasuwar lafiya kuma al'umma kuma fa ya za a yi da ita ka tafi kasuwa, ga al'amuran al'umma? Ya ce a'a, abin da nake gudanar da iyalina, abin da ake bani a baitul mali bai isan abin da zan gudanar da iyalina, da haka ba zai yiwu a ce ba zan ci gaba da harkar kasuwanci na ba. Nan take dole aka zauna aka ce to dole a sake tsari. Me zai ishi rayuwar khalifa? Me zai ishi rayuwar shi da iyalan shi? Dole baitul mali ya ɗauke. Da haka kai kuma ba bayan da za ka je kasuwa, dole ka zauna ka saurari al'amarin al'umma. Da haka ko a ɗauke mai abin da ya shafi mas'uliyar shi, ko kuma a bashi dama ya je ya abin da ya ga dama sanda ta samu. In kasuwa ta yi baya, ta yi sauƙi ba jama'a, ya zo ya kira sallah. In kuma akwai hada-hada, ya ci gaba da harkokin shi. In ta sami ya zo ya kira daga baya, shi kenan. Amma in zai zauna ya yi, to dole a ɗauke mai mas'uliyar shi ta rayuwa. Shi ne ƙa'ida. Amma yanzu da an ji matsala sai a ɗauko ta, an ce ba za a biya ladan ba, ba a yi da albashi. To ko ba a yi da albashi, dole kuma a ɗauke mai nauyin da yake kan shi na rayuwa. Shine abin da yake kan al'umma. In ba baitul mali kuma yana kan al'ummar musulmi gaba ɗaya. Dole ne a kansu su ɗauke wannan nauyin. To amma irin waɗannan abubuwan gaba ɗaya ba sa cikin tunaninmu, ba sa cikin ƙwaƙwalwarmu, musamman al'ummarmu. Wani da kiran sallar ladan ya dogara, da shi yake tashi daga bacci ya yi sahur. In ba a kira sallar nan ba sai dai su yi ɗore. Da shi ya dogara a wurin buɗe baki, shi yake jira ya kira sallah ya yi buɗe baki.
Amma kuma gaba ɗaya a tunanin shi na wannan Ramadan ɗin gaba ɗaya babu ladan a ciki. Har mai yin aikin alherin fa zai raba kaza, zai raba gero, zai raba siga, zai raba, ba wanda tunanin shi yake kaiwa kan ladanin masallacin da yake kira mai sallah. Duk alheran da zai yi na Ramadan ɗin babu ladan a ciki. Wannan shine irin tunaninmu da na al'ummanmu. Kuma da zai jinkirta kiran sallah minti 2 3, za ka ji ƙorafi da maganganu a wurin mutane. Amma kuma gaba ɗaya baya cikin lissafinmu a rayuwa. Mu dai kawai yayi mana. Ya yake buɗe baki ba mu sani ba. Kowa yana zaune a gida ya haɗa kayan buɗe baki yana jira ladan ya hura lasifika ya fara buɗe baki. Shi kuma dole ya baro gidan shi a wannan lokacin da iyalan shi, ya zo ya zauna yana jiran lokaci yayi, yana jiran agogo yana dubawa ya kira sallah. In an yi buɗe bakin nan, ruwa zai sha, abinci zai ci, me zai yi, ba abin da ya damu kowa. Kowa dai yana gida ya gama ya natsa, da ya ji ya fara tada iƙama ya fara tsaki. Tun yau daga kiran sallah ba a bari mutane sun dan natsa ba. Wai ya zauna kawai a masallaci yana jira in ya kira sallan, ya jira sai ka natsa ka gama komai sannan ya tashi ya tada iƙama. Sannan an gama a zo a yi sallah. Sannan koma mai ta ƙare a kan shi dai ta je ta ƙare, yana da abin buɗe bakin ko ba shi da shi ba ruwanmu. To haka muke. Kuma yanzu daga jin mas'ala ka fara rubutowa kana turowa a bashi kuɗi ko ka a bashi. Allah ya kyauta. Da haka sai mun canza tunani da kuma yadda muke gudanar da al'amuranmu. Al'amarin addini ba al'amari ba ne na wasa. Ba daula ta addini. Addini yana hannun dukanmu gaba ɗaya ɗaiɗaikun al'ummar musulmi. Duk abin da yake da alaƙa da addini amana ce a wuyan kowa daga cikin musulmi. Ba wanda wannan amana za ta faɗa a kan shi. Gama kawai muna so mu dai a yi ta mana komai na addini, kuma a yi mana yadda muke so. Da an samu matsala shikenan mu muke da bakin magana, mu za mu iya cewa ba a yi kaza ba. Ladan ya yi kaza, liman baya zuwa da wuri, liman ya yi latti. Mu abin da muka sani kenan, amma haƙoƙin shi da suke kanmu mu kuma fa ina suke? Waye zai sauke wannan haƙoƙin? Ko kuma shi ya su je su yadda suka ga dama su fita, mu dai su sauke mana namu haƙƙin. Shine abin da muka sani. Da haka Allah ya sa mu gyara. Har yanzu muna nan a cikin Suratul Baqara. Darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 47. Za mu tashi akan aya ta 48. 48 muka tsaya ko? Za mu tashi aya ta 49.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Na'am. Har yanzu Allah madaukakin sarki yana magana akan Bani Isra'il. A can da ya ce, Ya Bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum 'ala al'alamin. Ku tuna ni'imomin da na yi muku. Daga cikin ni'imomin Allah ya lissafa musu waɗancan ni'imomi da suka gabata a baya, sannan kuma za a ci gaba da lissafa musu waɗansu daga cikin ni'imomin.
Daga cikin ni'imomin shine wazkuru idh najjaynakum min ali fir'aun. Wannan wawan ataf ce akan uzkuru, ana har ila yau ya ku bani Isra'il, ku tuna ni'imar da na yi muku. Wacce ce ni'imar? Idh najjaynakum min ali fir'aun, a lokacin da muka kuɓutar da ku daga iyalan fir'auna. Yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mummunar azaba. Yudhabbihuna abna'akum, suna yayyanka ƴaƴayenku maza, wa yastahyuna nisa'akum, kuma suna barin ƴaƴayenku mata a raye. Wa fi dhalikum, lallai a cikin wannan, bala'un min rabbikum azim, akwai bala'i daga wurin Ubangijinku mai girman gaske. Allah ya tuna musu wannan ni'imar, ya faɗa musu cewa najjaynakum, mun kuɓutar da ku, mun tseratar da ku, wanda shine annaja, a kuɓutar da mutum daga wani yanayi a kai shi zuwa tudun mun tsira. Domin annaja shine tudu, wurin da yake tudu, idan ana tafiya akwai ruwa akwai tudu. Idan aka ciro mutum daga ruwa aka kawo shi tudu, sai a ce an kawo shi annaja, an kawo shi wurin tsira. To sai ake kiran duk wani abu da aka kuɓutar da mutum daga shi, duk wani kubutarwa da aka yi ma mutum daga wani bala'i ko wata matsala, sai a kira wannan abin da suna annaja ko al'inja. An kuɓutar da ku, an tseratar da ku, an ba ku kariya. Daga me aka kuɓutar da ku? Allah ya ce min ali fir'aun, daga iyalan fir'auna. Idan aka ce alu fulan, iyalan wani, ana nufin atba'uhu, mabiyan shi, wayanda suke ƙarƙashin shi, su ne al, su ne mabiya ko kuma waɗanda suke kan addini iri ɗaya. Wanda suke kan addini iri ɗaya da mutum sai a kira su da suna aluhu. Da haka ana cewa alu fulan, iyalan wani, ana nufin atba'uhu, ana nufin mabiyan shi. Ana kuma cewa alu fulan, ana nufin waɗanda suke addini ɗaya da shi. Sannan kuma ana cewa alu fulan, ana nufin iyalan gidan shi, iyalan shi. Duka waɗannan ana kiransu da suna al. Shi yasa Alƙur'ani yayi amfani da duka nau'o'in gaba ɗaya. Ya kira alu fir'aun, iyalan fir'aun su ne mabiya fir'auna. Sannan Allah madaukakin sarki yayi kira iyalan gidan Annabi Ibrahim alaihi salam, shine Annabi Ibrahim da matar shi, ya kira su da suna ahlal bait. Daka iyalan mutum da mabiyan mutum da wanda suke kan addini ɗaya da shi ana kiransu da suna al. Anan da Allah ya ce min ali fir'aun, ya tseratar da ku daga iyalan fir'auna. Wanne nau'i daga cikin iyalan ake nufi? Ana nufin mabiya wayanda suke bin fir'auna. Allah ya tseratar da ku daga gare su. Su waɗannan fir'auna ɗin da iyalan shi, Allah ya ce yasumunakum su'al azab, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, azaba mai tsanani. Sai ya ce yuzabbihuna abna'akum, suna yayyanka ƴaƴanku maza. Waɗansu malamai suka ce wannan tafsiri ne na su al'azab ɗin. Me ake nufi da ɗanɗana muku mummunan azaba? Sai Allah ya ce yuzabbihuna abna'akum, mummunar azabar shine suna yayyanka ƴaƴanku maza. Wannan azaba ce ko ba azaba ba? Azaba ce mummuna. A ce raunin al'umma ya kai suna haihuwa ana ɗaukan abin da suka haifa a yanka ba tare da sun iya yin komai ba. Sannan kuma wa yastahayuna nisa'akum, suna barin ƴaƴanku mata. Su kuma ƴaƴan mata ana barin su domin su zama khadimai masu aiki, masu hidima. Su ne ma'aikata, su ne boyi-boyi a cikin gidaje.
Haka duk wani aiki na wahala da ƙasƙanci su ne za su rinƙa yi, mazan kuma a kashe su. Wannan shine halin da mutanen Fir'aun, mutanen Annabi Musa ko kuma Yahudawa suka samu kansu a garin Misra. A wani wurin kuma Allah ya bambanta tsakanin yuzabbihuna abna'akum da yasumunakum su'al azab, cewa yasumunakum su'al azabi daban, yuzabbihuna abna'akum kuma wata azaba ce daban. Kamar yadda Allah ya ce wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azabi, sai ya ce wa yuzabbihuna abna'akum. Kaga a nan na suratu Ibrahim an rabe tsakanin abubuwan guda biyu. Allah ya ce suna ɗanɗana muku mummunar azaba, wa yuzabbihuna, sannan kuma suna yanyanka ƴaƴanku maza. Sai ya zama a wannan ayar ta suratu Ibrahim yasumunakum su'al azabi daban, sannan yuzabbihuna abna'akum shi ma daban. Da haka suna azabtar da ku mummunar azaba, nau'o'in azaba daban-daban, duk wata bauta da duk wani aiki na wahala da duk wani ƙasƙanci da wulaƙanci ku ne za ku rinƙa yi, kuma ana ladabtar da ku, ana duka, ana ba ku wahala, shine yasumunakum su'al azab. Sannan bayan waccan azabar da ƙasƙanci da kuke yi da ayyuka na wahala, sannan kuma ana yayyanka ƴaƴanku. Amma a nan sai aka haɗe su, aka ce yasumunakum su'al azabi yuzabbihuna abna'akum. Sai zama yuzabbihuna abna'akum din shine tafsirin yasumunakum su'al azab. Sannan wa yastahyuna nisa'akum, suna barin ƴaƴanku mata a raye saboda waccan hidimar. Ba abin da ya kai ƙasƙanci ya zama ga al'umma ƴaƴansu mata su ne khadimai wasu mutane daban, su ne ma'aikatan gidaje, su ne ‘yan wanke-wanke, su ne ‘yan hidima. Duk wani abu da masu hidima suke yi bayi, ‘ya'yanku mata su za a sa su rinƙa yin wannan aikin, kuma kuna kallo. Sannan kuma ba ku da mustaqbal, saboda ba matasa a cikinku. Duk wanda aka haifa za a yanka shi, duk wanda suke raye kuma suna tsufa, ƙarfinsu na ƙarewa. Haka ake tafiya tsawon shekaru. Malaman tafsiri suna kawo sababin wannan, cewa wani daga cikin bokayen Fir'auna ya ba shi labari, ko kuma ya ba shi labarin wani mafarki da ya yi, cewa ya yi mafarki wata wuta ta taso daga Baitul Maqdis, sannan ta faɗo garin Misra, ta kuma ƙona kowane gida daga cikin gidajen Ƙibɗawa na Misra, banda gidajen Bani Isra'ila kawai. Da haka sai aka fassara mai wannan mafarkin da cewa za a samu wani daga cikin Bani Isra'ila wanda zai yi sanadiyar gushewar mulkin shi. To da wannan ne ya yi amfani da wannan damar, ya zama cewa duk wani ɗa da aka haifa daga cikin Bani Isra'ila za a kashe shi, saboda kada wancan mafarkin ya tabbata. Waɗansu malaman tafsiri kuma suna cewa a'a, abin da ya faru labari ne ya zo ma Fir'auna cewa ga abubuwan da ake ji daga wurin Bani Isra'il, cewa suna karantarwa a tsakaninsu, suna faɗa a junansu cewa a cikin addininsu akwai labarin wani yaro da za a haifa a cikin Bani Isra'il wanda zai zama sanadiyyar rushewar mulkin wannan daular. Daka wannan labaran da aka jiyo aka kai su zuwa ga Fir'auna, shi yasa yake ɗaukan wannan matakin. Amma dai babu wani dalili tabbatacce wanda za a iya tabbatarwa da cewa shine wannan sababin. Allah dai ya ba mu labarin cewa yana yanka ‘ya'ya maza kuma yana barin ‘ya'ya mata. Shine wa idh najjaynakum min ali fir'aun. Shi Fir'aun, kamar yadda Ibn Kathir yake cewa, alamun ala kulli man malaka Misr, suna ne na duk wani sarki da ya mallaki ƙasar Misra a zamanin da. Laƙabin sarautar shine Fir'auna, ba wai Fir'auna shine sunan shi wannan sarkin ba. Da haka akwai fara'ina da yawa a Misra. Za a ce akwai fara'ina, akwai fir'aunan zamani kaza, fir'auna zamani kaza, kamar ka ce sarki kaza da sarki kaza. Shine laƙabin fir'auna da suke amfani da shi. Yace wannan shine asalin laƙabin, amma fir'auna ba shi ba ne sunan. Kamar yadda yake duk wanda ya mallaki Kaisar shine ake ma laƙabi ga duk sarkin da ya mallaki Rum da Sham a wancan lokacin. Za a ce sunan shi Kaisar. Da haka Kaisar ba sunan sarki ba ne, sunan laƙabi ne. Akwai Kaisar wane da Kaisar wane da Kaisar wane. Duk wanda ya sarautar Rumawa da Sham a wancan zamanin a haɗe, to shine Kaisar. Kamar yadda kuma duk wanda ya mallaki Farisa, shi kuma ake ce mai Kisra, shi ma sunan sarautar ne. Da haka kowanne za a iya samun Kisra daban-daban. Sunan wanda ya yi mulkin za a kira shi da suna Kisra. Ya ce kamar yadda ake kiran Tubba da duk wanda ya mallaki Yaman, shi ne laƙabin sarakunan Yaman shi ne Tubba. Za a ce akwai Tubba wane da Tubba wane, da haka shi ma sunan laƙabi ne. Ya ce to haka kuma duk wanda ya mallaki Habasha shi ne ake mai laƙabi da Najashi. Najashi sunan laƙabi ne, ba sunan mutum ba ne. Da haka duk sarkin Habasha sai a yi mai laƙabi da Annajashi. To haka suke da waɗannan laƙubban na sarauta. To haka Fir'auna yake. Da haka Fir'auna ba sunan shi ba ne. Shi yasa sai malaman tarihi suka yi saɓani akan menene sunan wannan Fir'auna na zamanin Annabi Musa, wanda shine muka sani a Qur'ani ake labarin shi. To ya sunan shi? Waɗansu malaman tarihin suka ce sunan shi Al-Walid ibn al-Mus'ab ibn Rayyan. Waɗansu kuma suka ce a'a, sunan shi Mus'ab ibn Rayyan. Waɗansu suka kawo sunaye daban-daban. Ƙarshe Ibn Kathir bayan ya kawo sunayen da suke kawowa, sai yake cewa ko ma dai waye ne, ko ma ya sunan shi, wa ayyan ma kana fa alaihi la'natullah, ko ma dai ya sunan nashi, Allah dai ya tsine mai albarka. Da aka shine dai Fir'aunan da aka sani na zamanin Annabi Musa. Da aka ba shi kadai ba ne Fir'auna, akwai fir'aunoni da yawa wanda ba shi ba, amma dai shi ya samu shahara ne saboda Qur'ani ya kawo labarin shi. Da aka sai ya samu shahara da kuma ya zama an san shi sama da kowanne daga cikin fir'aunonin. Duk da cewa sunan fir'aunan kuma daga baya ya zama alam, suna ga duk wani azzalimi, duk wani sarki wanda yake azzalimi sai a ce mai fir'auna. Danganta shi zuwa ga wannan fir'aunan na Annabi Musa da kangarewar shi. Ba ma dai ba shine sunan ba, daga Allah ya ambace shi da laƙabin shi. Wa idh najaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Sai Allah ya ce wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Lalle a cikin wannan ishara ce aka yi zuwa ga wani abu da ya gabata a baya. Shi yasa sai malaman tafsiri sai suka fassara Suka mai da isharar zuwa ga abubuwa biyu daban-daban. Waɗansu malamai suka ce yasumunakum wa fi dhalikum, a cikin wancan abin suka ce abin da ake nufi shine tseratar da ku daga ali fir'auna din. Shine ma'anar wa fi dhalikum wa fi inja'ikum min ali fir'aun bala'un min rabbikum azim. Tseratar da ku ɗin nan da Allah ya yi daga iyalan fir'auna, a cikin shi akwai bala'i mai girma daga wurin Ubangiji. Za a kira tseratar da su daga mutanen fir'auna bala'i? Bala'i ne ko ni'ima? Na'am? Bala'i ne. Domin bala'i yana zuwa da alkhairi, yana zuwa da sharri. Allah ya faɗa mana wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa balawnahum bil hasanati was sayyi'at. Daka bala'i akwai na alkhairi, akwai bala'i na sharri. Sai ya zama wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim, a cikin tseratar da ku da aka yi akwai bala'i babba daga wurin Ubangijinku. Wane irin bala'i kenan a nan? Bala'i na alkhairi. An tseratar da ku, an kuɓutar da ku daga abokin gabarku. Menene bala'in a nan? An jarraba ku kenan. Allah ya ba ku nasara domin nasarar ta zama jarrabawa, shine bala'in. Shine wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. A gani za ku gode ma ni'imar Allah ko ba za ku gode ba? Za ku ci jarrabawa ko ba za ku ci ba? Suka ce to shi ake nufi da wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. A cikin wannan tseratarwar da Allah ya muku akwai bala'i mai girma daga wurin Ubangijinku. Waɗansu kuma suka ce a'a, wa fi zalikum damirin yana komawa ne zuwa ga yasumunakum su'al azab yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. Wannan ɗanɗana muku azaba da ake yi, ana kashe ‘'ya'yanku, a cikin wannan akwai bala'i mai girma daga wurin Ubangijinku. Sai ya zama a wannan fassarar bala'in ana nufin na sharri kenan, ba bala'i na alkhairi ba. A fassara ta farko kuma ana nufin bala'un min rabbikum azim, bala'i na alkhairi shine an tseratar da ku, an ba ku nasara dan a jarraba ku a ga ya za ku yi. A fassara ta biyu kuma an jarrabe ku, wannan ɗanɗana azabar da ake muku bala'i ne mai girma daga wurin Ubangijinku. Shine wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Anan Allah ya danganta wannan azabar da ake yi ma bani Isra'il zuwa ga wa aka danganta ta? An danganta ta zuwa ga ali fir'aun, iyalan fir'auna. Allah ya ce suna ɗanɗana muku azaba. Me yasa aka danganta a wannan aikin zuwa ga iyalan fir'auna? Saboda su suke aiwatarwa. Amma wa ya sa su? Fir'auna ne ya sa su. Su suna zartar da umarni ne, zartar da umarni suke yi. Da haka da wannan malamai suka kafa hujja da cewa ko sa ka aka yi kai abu, to hukuncin kai ne ka aikata. Kaga ka zo ka ce ai kwamanda ne ya ce a buɗe wuta, ko umarni aka bayar daga sama, ba yanda za mu yi. A'a, aikin kai ne za a danganta zuwa gare shi a shar'ance, ko da umarni aka baka kai. Saboda a nan mutanen Fir'auna su suke aikin azabar, su suke aikin kisan. Fir'auna ne yake yi da kanshi? Ba shi yake yi ba. Amma da Allah ya tashi danganta aikin, sai danganta zuwa ga ali Fir'auna, ba danganta aikin zuwa ga Fir'auna ba. Duk da cewa shine mai ba da umarni, kuma in ya ba da umarni dole sai an yi. To amma kuma aikin su suka yi, kuma su za a kama da laifin aikata aikin, shi kuma za a kama shi da laifin umarni. Dakan an baka umarni kaya aiki, to kai ne mai aikin.
Wani amsa ce ta da yawa tambayoyin da mutane suke yi. Ai oganmu ne ya ce dole sai an yi, ai ba yanda za ka yi, a wurin aiki ne aka ce sai ka yi. Daga in dai kai kai, to kai kai aikin, hukuncin aikin kuma zai shafe ka. Shi mai ba da umarni, hukuncin umarni zai shafe shi. Kai kuma mai aikin, hukuncin yin aiki zai shafe ka. Kamar yadda a nan Fir'auna ya ba da umarni, su suka zartar, Allah ya danganta aikin zuwa gare su. Wa idh najjaynakum min ali fir'aun. Daga ba a ce Fir'auna yayi aikin ba. Su ne suke ɗanɗana muku azaba, su ne suke kashe ‘ya'yanku, suke barin matan. Ba ce Fir'auna yake kashewa ba, Fir'auna yake barin matan. Daga in kai san ka aiwatar da aiki, ba ka da uzurin cewa sa ka akai, ko umarni aka baka daga sama, ko doka ce ta zo daga gwamnati sai an yi. Kai ɗin dai kai kai aikin, kuma kai Allah zai kama da wannan aikin da ka aikata. Da haka Allah ya ce wa fi zalikum bala'un min rabbikum azim. Kowanne daga cikin zamirin guda biyu zai iya komawa zuwa gare shi. Ko dai tseratar da ku ɗin da Allah ya yi, bala'i ne daga wurin Allah a jarraba ku, ko kuma azabar da ake ɗanɗana muku bala'i ne daga wurin Allah mai girman gaske, kuma Allah ya zo ya kuɓutar da ku daga wannan bala'i. Issar Bani Isra'ila da kuma irin wannan azabar da ake musu tana daga cikin dalilai wanda suke nuna kauce ma dokokin Allah suna jefa mutane zuwa ga bala'i da ƙasƙanci. Bani Isra'il suna cikin mutane masu daraja a ƙasar Misra, masu ƙima. Garin Misra garinsu ne? Ba garinsu ba ne, zuwa suka yi. Zuwan Bani Isra'ila Makka, a Misra shine lokacin Annabi Yusuf. Bayan duk abin da ya faru ya faru ya faru, ya ce a je a zo mai da iyayen shi da ɗan uwan shi, a zo da su Misra. Wa qala dkhulu Misra insha Allahu aminin. Aka shigo da su Misra, shine asalin zuwan Bani Isra'ila Misra. Daga nan suka samu wurin zama a wurin, ana girmama su, ana darajta su, saboda ɗan uwansu gashi nan shine ministan harkokin kuɗi na ƙasar ma gaba ɗaya, shine Annabi Yusuf. Daga nan suka samu wurin zama, ana ba su ƙima, ana ba su daraja, suna riƙo da addini, har ana ce musu sha'abullah, mutanen Allah a garin Misra. Suka ci gaba da rayuwa a haka, a cikin daraja da izza. Lokaci na tafiya, tafiya na tafiya, suna sakin addini, suna rauni da addini. A ƙarshe har suka samu kansu a cikin wannan ƙasƙancin da wulaƙanci. Shi yasa lokacin da Allah yake so ya kuɓutar da su, sai Allah ya ce wa nuridu an namunna 'ala alladhina istud'ifu fil ard wa naj'alahum a'immatan wa naj'alahum alwarithin wa numakkina lahum fil ardi wa nuriya fir'auna wa hamana wa junudahuma minhum ma kanu yahdharun. Allah ya ce wa'annan raunanan wa'anda aka raunatar da su a bayan ƙasa su ne Bani Isra'il. Allah ya ce sai muka so mu musu baiwa, mu musu ni'ima, mu farfado da darajarsu da ƙimarsu, mu nuna ma Fir'auna da Hamana abin da ba sa so, abin da suke jin tsoro. Da Allah ya faɗi wannan, yana so ya raya Bani Isra'il ya dawo musu da darajarsu. Kai tsaye sai ya ce wa auhayna ila ummi Musa, sai aka fara maganar aiko Annabi Musa. Ma'ana sai da addini, sai an aiko annabi ya raya addinin a cikinsu, sannan izzarsu za ta dawo. Da haka sai kai tsaye sai Allah ya koma da maganar kan kissar Annabi Musa da aiko Annabi Musa. Sai aka aiko Annabi Musa, sai aka raya addini a cikin Bani Isra'il. Sai suka fara samun izza. A can suna da Annabi Yusuf a can a baya, a nan kuma a cikin gwamnati suna da Annabi Musa. Sai izzarsu ta fara dawowa, riƙo da addini ya fara dawowa, Allah ya fara sa musu hannu a cikin al'amuransu. Amma da sun samu raunin ne saboda watsi da addini. To haka kowace al'umma a duniya take shiga. Gwargwadon riƙe addininsu, gwargwadon izzarsu da kwarjininsu da mutuncinsu, gwargwadon watsi da addinin, gwargwadon ƙasƙancinsu da wulaƙantarsu a cikin al'umma. Da haka Allah maɗaukacin sarki ya faɗa mana cewa wannan bala'i ne Allah ya musu. Allah ya jarrabe su da wannan bala'in, wataƙila ko za su dawo cikin hayyacinsu su gode ma ni'imar Allah subhanahu wata'ala. Sai Allah ya tuna musu da wannan ni'ima. A nan waɗanda ake magana da su a zamanin manzon Allah ba su ba ne waɗanda aka kuɓutar ɗin ai. Waɗanda aka kuɓutar a can suke a zamanin Annabi Musa. Amma Allah yana faɗa musu ne saboda ni'imar da aka yi ma iyaye da kakanni, to wannan ni'imar ta shafi ‘ya'ya da jikoki. Domin da an halakar da wa'yancan, da za a samu waɗannan? Ba za a samu waɗannan ba. Da aka tseratar da su da Allah ya yi, to ni'ima ce kuma gare ku da kuke raye a yanzu. Shi yasa Allah ya tuna musu wannan ni'imar. Cewa wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Na'am.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Sai ƙarin wata ni'imar bayan waccan. A can an faɗa mana an kuɓutar da su daga wancan bala'in da suke ci. An tseratar da su daga Fir'auna. An raba su da wancan su al'azabi ɗin, yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum. To sai aka sake tuna musu wata ni'imar kuma daban sabuwa. Allah ya ce wa idh faraqna bikumul bahra. Ku tuna ya ku bani Isra'il, daga cikin ni'imomin da na yi muku, ku tuna lokacin da muka tsatsaga muku kogi, muka keta muku kogi, fa anjaynakum, kuma kuka shiga cikin kogin muka tseratar da ku ba ku nitse ba. Wa aghraqna ala fir'auna, su kuma iyalan fir'auna da tawagashi, su kuma muka nitsar da su. Wa antum tanzurun, kuma kuna kallo da idanku, akan idanku akai wannan. Wannan wata ni'ima ce daban. An raba tsakanin wannan ni'imar da waccan, saboda waccan daban ce. Kuna cikin bala'i, a zo a kuɓutar da ku a raba ku da bala'in, ni'ima ce mai zaman kanta. Sannan kuma bayan an raba ku da bala'in, a zo a halakar muku da wanda yake jarraba ku da bala'in, ita ma wata ni'ima ce daban mai zaman kanta. Da aka sai aka raba su, aka kawo ni'imomin guda biyu daban-daban. Allah ya ce ku tuna lokacin da muka keta muku kogi. A nan an faɗi keta kogi. An keta kogi gida biyu, ko kuma adadin Bani Isra'il, adadin ƙabilun Bani Isra'il gida 12. Ruwa ya tsage kenan, sun ga hanya da za su iya wucewa. Allah ya ba mu labarin abin da ya biyo baya, bayan duk abin da ya faru da Fir'auna da Annabi Musa. An yi wa'azi na baki bai yi ba, an zo da mu'jiza sun ce su ma za su iya, an tara masu sihiri an yi muƙabala, an ƙura masu sihiri, masu sihiri sun yi imani da Allah, sun yadda da Annabin Musa. Ƙarshe an kakkashe su gaba ɗaya saboda sun yi imani da Annabin Musa. Ƙarshen al'amari Allah sai ya wahayi ga Annabi Musa cewa ya kwashe Bani Isra'il su gudu su bar garin. Domin abin da ya rage kenan, wanda suka yi imani da Annabi Musa an kashe su, saurawa, saura Annabi Musa da al'ummar shi da Bani Isra'il. Yanzu ya rage bala'in ya dawo kansu. Da haka sai Allah ya wahayi ga Annabi Musa cewa ya kwashe Bani Isra'il ya fice da su daga ƙasar Misra. Inda Allah Maɗaukakin sarki yake cewa, wa auhayna ila Musa an asri bi ibadi. Sai muka yi wahayi ga Annabi Musa alaihi salam cewa ka yi Isra'i da bayina. Menene Isra'i? Shine tafiyar dare, ka fice da su cikin dare, ku bar gari da daddare ku tafi. Shi yasa ake ce mai Isra'in manzon Allah Isra'i, tafiyar dare da aka yi daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Daka Allah ya ce mun yi wahayi ga Annabi Musa, ka fice da al'ummarka, bayina kenan, waɗanda suka yi imani da ni. Daka Annabi Musa ya amsa kiran Allah. Bayan ya kwashe su ya tafi da su, sai Allah ya ba mu labari cewa Fir'auna ya tattaro al'ummar shi cewa za a bi su. Domin a can Allah ya faɗa musu an asri bi ibadi laylan, an asri bi ibadi innakum muttaba'un, za a biyo ku. Daga ku fice ku tafi, za a biyo ku. Daga Fir'auna ya tattara mutanen shi da rundunar shi sun biyo Annabi Musa da mutanen shi. Allah ya ce falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudraku. Lokacin da rundunonin biyu suka ga juna, Bani Isra'ila suna hango Fir'auna da tawagashi, Fir'auna da tawagashi suna hango Bani Isra'il. Sai mutanen Annabi Musa suka ce inna lamudrakun, shikenan an kama mu, magana ta ƙare. Me yasa suka ce an kama su? Saboda ba wurin guduwa. Sun zo ga teku a gabansu, ga kuma rundunar Fir'auna suna hango juna tsakaninsu. Shine inna lamudrakun. Sai Annabi Musa ya ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Annabi Musa ya ce ina, Ubangiji na yana tare da ni kuma zai shiryar da mu hanyar da za mu bi. Shine athiqatu billah kenan, aminci da Allah, yadda da Allah ta gaske. Allah ya ce ku biyo wurin kuma zan tseratar da ku, kuma aka biyo wurin, kuma aka zo inda a hankalin ɗan adam babu wata hanyar tsira gaba ɗaya. Yanzu me za a yadda da shi? Hankali za a gasgata ko wahayi? Me za a gasgata a nan? An zo teku ne a gabanmu, rinduna ce a bayanmu. Hankali ya tabbatar da an kama mu ko ba a kama mu ba? Saboda hankali ya ƙare, ba ya ga ba mafita. Amma Allah ya yi wahayi zan tseratar da ku. A nan wanne Annabi Musa ya ɗauka? Wahayi ya ɗauka. Sai ce kalla inna ma'i rabbi sayahdi. Ubangiji na nan yana tare da ni. Daga ko da a zahiri a hankalce ba wata mafita, to Allah yana nan, tunda ya ce zai tseratar da mu to zai tseratar da mu. Shi yasa daga lokacin da kace hankalinka ne a gaba da wahayi, ka taɓe, ka halaka. Daga wahayi shine a gaba. Daga yana faɗan wannan da ya imani da wahayi ya ce inna ma'i rabbi sayahdi. Sai Allah ya ce me? Wa auhayna ila Musa an idrib bi asaka al-bahr. Allah ya ce nan take sai muka yi ma Annabi Musa wahayi. Wahayin shine ka buga sandarka da wani, ka bugi kogin da sandarka. Da aka bugi kogi da sanda, me sanda za ta yi?
Ba fa jirgin ruwa ba ne, ba kwale-kwale ba, ba komai ba, sanda ce ana yawo da ita ana dogarawa. Aka ce yanzu a sa sandar a bugi ruwan da ita. Idan da hankali za a yi aiki sai a ce me za ta yi? Ba za ta yi komai ba. Sai aka yi aiki da wahayi. Wahayi ne aka ce a buga, sai aka buga ɗin. Ana bugawa kuma sai abin da ya faru ya faru. Sai Allah ya ce fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-qawlil azim wa azlafna thamma al-akharin fa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in thumma aghraqna al-akharin. Ana buga ruwan, Allah ya ce sai ruwan ya kece gida biyu. Shine fanfalaq. Ya za yi ruwa ya kece? Wannan bai shiga wannan. Allah ya ce fa kana kullu firqin ka-qawlil azim. Kowane ɓangare sai ya zama kaman wani babban dutse. Tsauni ne zaka gani na ruwa iyakan ganinka. Ba zai iya tsallakowa ya taɓa wannan ɓangaren ba. Shine fanfalaqa fa kana kullu firqin ka-qawlil azim. Allah ya ce wa anjayna Musa wa man ma'ahu ajma'in. Musa da waɗanda suke tare da shi gaba ɗaya muka tseratar da su, suka ba hanya suka tafi. Thumma aghraqna al-akharin. Su kuma waɗanda suka biyo su na bayan, su kuma muka nitsar da su gaba ɗaya a cikin ruwa. Shine wa idh faraqna bikumul bahra fa anjaynakum. Bal a wani wurin ma Allah madaukakin sarki cewa yayi, ya faɗa ma Annabi Musa alaihi salam cewa fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Yace ka buga musu da sandarka hanya a cikin ruwa. Yanzu nan ruwan ya buɗe ko me za a gani a ƙasa? Teku ne ruwan ya buɗe, sai hanya a ƙasa. Za a iya tafiya a kai? Za a iya taka taɓan da yake wurin a yi tafiya a kai? Shi kanshi taɓan ya isa ya nutsar da mutane. Amma sai Allah ya ce fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan. Ka fito musu da wata hanya a cikin teku, busasshiyar hanya, hanya a bushe. Yanzu ruwan ya tsage kuma yanzu nan hanya busasshiya kamar hanyar da aka saba bi a bayan ƙasa. Shine fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Babu wani tsoro akanta, dan in akwai tako za a rinka jin tsoro, ka ataka wani wurin a nitse, ka ataka wani wurin kaza ya faru. Allah ya ce ba tsoro a wannan hanya, ba kuma magana jin tunanin za a nitse, ba nitsewa kuma ba tsoro. Hanya ce lafiyayya mai kakkiya a cikin teku. Kuma suka kama hanya suka ci gaba da tafiya a kanta. Wannan tana daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wata'ala da Allah madaukakin sarki ya yi ma bani Isra'il. Mu'jiza ƙarara ta zahiri ana kallo ido da ido. Da haka Allah ya ce to ku tuna wannan ni'imar da na yi muku lokacin da na keta muku ruwa kuma na tseratar da ku. Wannan tseratarwar wacce ce? Ba ita bace wa idh najjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'al azab. Waccan tseratarwa ce daga azabar da ake yi, an kuɓuta daga wannan. Wannan kuma tseratarwa daga kamun fir'auna da ya biyo ku ya kama ku. Shine fa anjaynakum, muka tseratar da ku, wa aghraqna ala fir'aun, muka nitsar da iyalan fir'auna da shi fir'aunan gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin ni'imomin da aka sake maimaitawa a nan. Suka ce wa aghraqna ala fir'auna, muka nitsar da fir'auna. Ni'ima ce ita ma mai zaman kanta. An kashe abokin gabar. Sannan ni'ima ta gaba kuma Allah ya ce wa antum tanzuruna, kuna kallo a gaban idon. Wannan wata ƙarin ni'ima ce akan waccan. Cewa kun tafi, labari ya zo muku cewa ai fir'auna ya mutu. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce, amma ni'imar da tafi wannan Wa antum tanzuruna, ga ku kuna tsaye kuna kallo ana kashe shi. Kuna tsaye kuna kallo ana kashe shi, shine wa antum tanzurun. Kuna gani a gaban idanku. A halakar da maƙiyinka a gaban idanka, wannan ni'ima ce. Daka duka waɗannan, kowace gaba daga cikin gaɓoɓin wannan ayar ni'ima ce daga cikin ni'imomi da Allah ya ma bani Isra'il. A keta muku ruwan ni'ima ce. Ku shiga ruwan kuma ku wuce, ba abin da ya same ku, wata ni'ima ce. Sannan a nutsar da waɗanda suka biyo ku, ita ma wata ni'ima ce. Sannan a yi abin a gaban idonku kuna kallo, wata sabuwar ni'ima ce ita ma. Da haka Allah ya tuna musu da waɗannan ni'imomin gaba ɗaya, shine wa id faraqna bikumul bahra fa anjaynakum wa aghraqna ala fir'auna wa antum tanzurun. Shi yasa bayan sun tsallake din sun wuce, inda Allah ya ga dama kafin Fir'auna ya zo sai ruwan ya haɗe ya koma yanda yake, amma Allah bai haɗe da ruwan ba. Inda bai ga damar ya halakar da Fir'auna a nan ba, da suna tafiya ruwan na haɗewa ai har su fita, shikenan ba inda za su yi, ba wani jirgin ruwa da suke da shi da zai iya tsallaka wannan ruwan. Dole sai dai su haƙura su koma. To amma da Allah ya yi nufin zai halakar da Fir'auna, da suka shiga suka wuce, sai Allah ya ce watrukil bahra rahwa, ka bar ruwan a yanda yake a buɗe, a bar shi a buɗe, innahum jundun mughraqun. Dan wannan rundunar da take tahowa din runduna ce wanda za su nitse a cikin ruwan, a bar su kawai, ka a kulle ruwan. Kamar sun shiga damuwa suna jin in sun wuce suna bin su dole ne za su kama su, ko a sake buga ruwan ne ruwan ya kulle, a buga sandar ruwan ya kulle. Allah ya ce watrukil bahra rahwa, a bar ruwan yanda yake, a bar hanyar yadda take. Akwai abin da za a yi, ba a gaba ake so a nutsar da su ba, a can ciki ake so a nutsar da su, a tsakiya inda ba wanda zai iya dawowa, ba kuma wanda zai iya ƙarasawa. Da haka aka bar ruwan a haka, sai da suka zo inda Allah ya ga dama, sai Allah ya sa ruwan ya haɗe gaba ɗaya. A ce kana ruwa kaman teku, kana tafiya ko kilomita 10 ka yi a ciki, bayan kilomita 10 ruwan ya haɗe, me za ka iya yi a wannan lokacin? Duk duniya ba wani mutum da zai iya yin iyan da zai fito, ba kuma wani mutum da zai iya zaman da zai iya rayuwa a ciki. Shi yasa yana daga cikin mutuwa mafi azaba a rayuwar ɗan adam shine mutuwa ta nitsewa a cikin ruwa. Saboda ita ce kana ji kana kallo, ba komai ba komai, kana ji gashi zaka mutu kuma ba abin da zaka iya yi. Kana jin ka ga gaɓoɓinka cikakku da komai, kuma gashi mutuwa zaka yi, kuma gashi ba abin da zaka iya yi ma kanka a lokacin. To Allah ya ɗanɗana musu irin wannan azaba. Sai da suka shiga suka kai tsakiya Allah ya haɗe su. Shi yasa shi kanshi uban tafiyar da ya ga bala'i, Allah ya ce hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il wa ana minal muslimin. Saboda in mutum ya kai kololuwa a cikin ruwa nitsewa, to ba abin da ba zai iya yi. Shi yasa ake cewa wanda ya nitse a ruwa ko takobi aka miƙa mai ko sai ya kama, ai bai damu da ya yanke hannun ya tsatsage ko meye ba, shi dai ya fita shine kawai abin da yake fata. To yana samun kanshi a wannan halin ya ce la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il, na shaida babu abin bautawa da gaskiya sai wanda bani Isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimin, na musulunta. Allah ya ce al'ana, yanzu kuma, wa qad asaita qablu, bayan ka gama saban Allah tintini, An baka dama, an baka lokaci, kaki. An maka wa'azi, ba wa'azin da Annabi Musa bai yi ma Fir'auna ba. Da magana mai taushi, Allah ma sai da ya musu wasiya, fa qula lahu qawlan layyinan, in kun je magana mai taushi mai daɗi yanda zai shiga zuciyar shi ya karɓa, amma ya ƙi. Haka Allah ya ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Zaka zama aya ga waɗanda za su zo a baya. Duk wanda za a zo mai da saƙon Allah ya ƙi, ya kangare har ya faɗa ma da addinin Allah, to wannan aya ce a gare shi. Shine litakuna liman khalfaka aya. Haka Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da su, ya halakar da Fir'auna, ya kuma tseratar da Bani Isra'ila daga dukkan nau'o'in sharri na Fir'auna da yake bibiyar su da su. Da haka ya sake tunatar da su wannan ni'imar. Da haka har ila yau dai ayoyin da za su zo a gaba za su ci gaba da tuna ma Bani Isra'ila wasu daga cikin ni'imomin da Allah ya musu. Kuma wannan yana zama aya ne gare mu. Ku fahimci waɗanda Allah ya musu ni'ima fa, idan suka ƙirƙe wannan ni'imar ta Allah da gode ma ni'imar Allah, to fa Allah Maɗaukakin sarki yana juya wannan ni'imar. Shine darasin da ayoyin suke karantar da mu. Allah yana juya wannan ni'imar ta canza salo. Da haka ba a iya riƙe ni'imar Allah sai da bin Allah. Ba kuma abin da yake kawar da ni'imar Allah sai butulce ma Allah. Da haka idan al'umma ta butulce ma Allah, to wannan duk wata ni'ima da Allah ya yi musu ɗaya bayan ɗaya za a rinka zari ta. Sai sun wayi gari babu sauran ni'ima gaba ɗaya a tattare da su. To haka ni'ima tana dawowa ne gwargwadon bin Allah, gwargwadon bin dokokin Allah da aiki da shari'ar Allah. To haka al'amarin yake, kuma ita ce sunnar Allah a cikin halittu gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu cikin masu sauraron magana da yin aiki da mafi kyanta. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa na ayoyin Allah gwargwadon iyawarmu. Abubuwan da muke yi na kuskure Allah ya yafe mana, ya gafarta mana. Allah Maɗaukakin sarki ya mana rahama, ya ji kanmu, ya ji kan iyayenmu da malamanmu, ya sanya mu cikin bayin shi na ƙwarai waɗanda yake karɓan ayyukansu, yake gafarta zunubansu a cikin wannan wata mai alfarma, watan Ramadan. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.